Malam ya ce, la tattabi shay'an bi hawaka wa ragbatik. Kar ka bi wani abu da sunan addini saboda bin son zuciyarka, ma'ana da son zuciyarka, wa ragbatik, da kuma kwaɗayinka, kai haka kake so. Ka san wani shi duk abin da malamansa suka faɗa shi ne daidai, abin da malaman wani suka faɗa ba daidai ba ne, abin da ƙungiyarsa ta faɗa shi ne daidai, abin da ba na ƙungiyarsa ba ba daidai ba. Ba za ka taɓa yin addini daidai ba, domin duka malaman babu annabi a cikinsu. Amma dalili ake dubawa, dalili ake dubawa. Abinda malam ya faɗa, me dalili akai? Ga dalili daga Alkur'ani da sunna, finish. Abinda muka yi sabanin fahimtar nan, meye fahimtar magabata na ƙwarai? Yaya sahabban annabi suka fahimci abin? Yaya tabi'ai, atba'ut tabi'in, yaya suka fahimci abin? Ba zai taɓa yiwuwa su fahimci abun ka ce kuskure ne, yau wani malami ya fahimci abun ka ce ya fi sahabbai fahimta, kuma ka ɗauki nashi ka bar nasu ba. Me yasa? Saboda su annabi ya yi kyakkyawan jawabi a kansu. Malam ya ce, walakin ya kunu hawaka wa ragbatuk, amma ka yi ƙoƙari ya zama son zuciyarka, ma'ana abin da kake so, wa ragbatuka, da abin da kake kwaɗayi kake sha'awa, tabi'aini lima ja'a anillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, su zam suna bin abin da ya zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka dinga ɗora aya ko hadisi akan son zuciyarka. Ka yi ƙoƙari ka tilasta ma kanka shi ya dinga bin aya da hadisi. Jama'a mun fahimta? Aya, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam su zama su ne a gaba. Abinda kake so, abinda kake kwaɗayi ya zama su yake bi a baya. In sun yi haka, kai ma sai kai haka. In sun yi dama, sai kai dama. Amma in kai ka wuce gaba, to za ka ɓata. Malam ya ce, walakin ya kunu hawaka wa ragbatu tabi'aini lima jaa anillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama abin da ranka ke so, abin da kake kwaɗayi kake sha'awa, duka suna bi ga abin da ya zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fala tahawa illa ma jaa anillahi wa rasuli. Kar ka so wani abu, ma'ana kar ka nufi wani abu sai abin da ya zo daga wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sunan addini. Wala targab illa ma jaa anillahi wa rasulihi. Kar ka yi kwaɗayin wani abu da sunan addini sai abin da ya zo daga wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadha huwa sabilun naja. Malai ce wannan shine hanya ta tsira. Jama'a muna ji? Wannan shine hanya ta tsira. Ka yarda cewa addinin musulunci addini ne na Allah. Ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan aike ne na Allah. Shi Allah ya aiko da aikin. Ya zamna daga cikin imaninka kuma babu wani annabi sai shi. Saboda haka babu wani da zai zo da wani abu da sunan addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce, idan tabata hawaka sirta min alladhina taba'u ahwa'ahum. Idan har ka bi son zuciyarka, abin da ranka yake so, sirta min alladhina taba'u ahwa'ahum, to ka shiga cikin waɗanda suka bi son zuciyarsu. Walam yattabi'ul wahyi almunazzal, ba su bi wahayi da Allah yayi wadda aka saukar ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa in lam yastajibu laka, Allah ya ce idan har ba su amsa maka ba, ba su yi jawabi gamshashe akan abin da aka kalubalance su ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum.
Allah ya ce ka sani suna bin son zuciya ne. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, kuma wa yafi bata, ma'ana ba wadda yafi bata kamar wadda yake bin son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. Ka ɗauki wani abu sunan addini ka makalkale ma abun, kuma abin babu dalili daga Allah, babu dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka bi son zuciya, ka bi abun da babu dalili akai, sannan ka bi wani tafarki da ba shari'a ba ne. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah bai shirya da mutanen da suke azzalumai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Kun ji abin da Allah ya ga manzon Allah? In da kai hukunci tsakaninsu, Allah ce mishi kai hukunci da abin da Allah ya saukar, ba a ce mishi kai hukunci da abin da kaga dama ba. Wannan matsalar inda a ce musulmai da su fahimce ta, inda musulmai da su fahimce ta, to da sun samu sauƙi wajen samun shirya. To amma ana gaya wa mutum magana sai ce ai malam wane ma ya ce. A'a, malami yana saba wa malami ne, amma malami bai isa yi saɓani da aya, kuma malami bai isa yi saɓani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malami da malami za su yi saɓani. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Allah ce in kun yi saɓani ku maida abin zuwa ga hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar alkiyama. To idan matsalar aka samu ga aya ya tabbatar da ita, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar, abin da ke kan mu'mini sallamawa, amma ba yi da sauran ja'inja. Malamin da ka nuna ka ce ya ce din, shi ba annabi ba ne, kuma yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Shi ma ka mishi adalci, ka mishi adalci, ka sake fatawarsa ka bi ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka mishi adalci. Ka dinga duba rubuce-rubuce na bayin Allah. Duk lokacin da suka zo rubutu, mutum zai ce in kun samu kuskure a cikin littafina, in kun samu kuskure a fatawata, ina sanar da ku ko na mutu nima ba ruwana da wannan fatawan, wadda ya bi ta ba ruwana. Haka suke faɗa. Zai gaya muku, zai ce ko na mutu in na faɗi wata magana, in aka gano maganar ta saba ma'ayar Allah ko ta saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni ma na barranta da wannan fatawantawa. Duk su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, haka duk suka yi wannan fatawoyi.